Na biyu.
في وصفه تعالى له بالشهادة وما يتعلق بها من الثناء والكرامة.
Wannan fasali na biyu zai yi magana a cikin irin yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa shine mai yin shaida ga halitta baki ɗaya, da kuma irin abin da ya rataya a gare shi na irin kirari da yabo da Allah subhanahu wata'ala ya yi a gare shi.
قال الله تعالى.
Allah madaukacin sarki ya faɗa.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan ƙasaitaccen annabi nawa, inna arsalnaka, haƙiƙa mu ne muka aiko ka, shahidan, kana mai shaida ga halitta baki ɗaya, wa mubashiran, kana yi musu bishara da samun rahamar Ubangiji, wa nazira, kana yi musu gargaɗi da azaba. Ma'ana shi wannan ya ayyuha annabiyu, Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabiyu. Babu inda Allah subhanahu wataala ya kira manzon Allah da sunansa ƙarara kamar yadda ya kira sauran annabawa. Kowane annabi Allah ya kira shi da sunansa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal mudassiru, ya rasulullahi, haka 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 dai yake ta faɗa. Kuma Allah subhanahu wataala ya tsawatar ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da, kada ku dinga kiran annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda kuke kiran abokananku da sa'anninku. Annabi ya fi nan. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin mai shaida ga halitta. Idan an tashi alkiyama, Allah subhanahu wata'ala zai kira kowane annabi a tambaye shi, annabi Nuhu, ina aiken da ne maka wajen halitta? Sai ce ya Ubangiji, ai na kai musu saƙon da ka aike ni da shi. Sai a kirawo al'umma annabi Nuhu a ce kai, ya aka yi baku bauta mun ba? Sai su ce ya Ubangiji, wa ka aiko mana? Ai mu ba wanda ka aiko mana. Ma ja'ana min bashirin wala nazirin, babu wani mai bishara da rahama mai gargaɗi da azaba mu da ya zo ya gaya mana cewa ka aiko shi, saboda haka mu ba mu san kowa ba. A sai Allah ce annabi Nuhu, to kaji abin da suka ce. Ce wallahi ya Ubangiji na kai musu. Allah ana tambaya ne ba dan bai sani ba, dan a nuna wa halitta cewa duk abin da kaji an faɗa kar ka yi amfani da shi kai tsaye, ka nemi shaida, ka ba wanda aka kawo ƙara, ka ba shi dama ya yi magana, kannan kai kuma ka kawo shaida. Sai ya ce ai na kai musu ya Ubangiji. Ce to su wane shaidar ka? Sai ya ce a al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu za a kira mu al'ummar manzan Allah, mu za a kira mu ma annabi Nuhu, annabi Isa, Annabi Musa, kowane annabi mu za mu yi musu shaida, mu ce ai tabbasin isar da aiken da aka yi musu. Mu ce Allah ya ce to ku ya aka yi za ku ba da shaida alhalin ba ku yi zamani da shi ba, ba tare da shi kuke ba? Sai su ce mu ce ai ya Ubangiji, ka aiko mana masoyin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo mana da alqur'ani, mun gani a haƙƙin annabi Nuhu Allah ka faɗa a cikin alqur'ani ka ce inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabla an ya'tiyahum azabun alim. Sai a ce to haka ne tabbas. To ku kuma wa zai muku shaida? Sai mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai a kira annabi, nabi to ga abin da al'ummarka ta ce. Ce ƙwarai ku ya Ubangiji, haka akai, haka akai, saboda Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kowa sai an tambaye shi a ranar lahira, kowa sai ya kara kansa, annabawan kansu da manzanni duk kowa sai an tambaye shi. To sai annabi ya ba da shaida akan mai ce tabbas duk wannan shaida da suka ba da akan waɗannan annabawa haka yake ya Ubangiji, haka ka aike ni da sako kuma na je na kai musu. Sai Allah tambayi manzo Allah, to kai ya Rasulullah ba zai ma shaida? Zai ce ai ni da na faɗi tawa ai ta isa kawai, ba wani wanda zai shaida. Sai Allah ce to an yarda an karɓa. To saboda haka kaga Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah a matsayin mai shaida da shi da al'ummarsa. Dan Allah ce fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Hai, wannan matsayi na annabi mu ya kai. Mu ma al'ummar mu fa, mu ma al'ummar sa wallahi mun samu matsayi ba dan ƙarami ba. A ce annabawan Allah mu ne za mu shaida a kansu, ba dan Allah bai san abin da suka yi ba, ba dan Allah Ya gagara ya fahimci me suke nufi ba, a'a, kawai sai dan muna al'ummar manzan Allah mu ma ɗaukaka darajar mu. Kaga ba abin da za mu ce manzan Allah dai mu ce mun gode kawai, iya abin da za mu iya cewa kenan. Allah ba mu albarkan manzan Allah. Na'am, al'ayata, karanta ayar har ƙarshe.
جمع الله تعالى له في هذه الآية ضروبا من رتب الأسرة.
Jama'a Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya tattaro wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama fi hadhihi al-ayati, a cikin waɗannan aya, duruban min rutabil uthari ko uthrati. Allah ya haɗa masa dangogi kala-kala na matsayai da matakai. An ce arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Duka Allah ya haɗa ya bashi wannan matakai ne mabambanta. Allah subhanahu wataala dunkule ba musu yi mu manzan Allah. Na'am.
وجملة أوصاف من المدحة.
Da kuma matattara dangogi na yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وجعله شاهدا على أمته لنفسه بإبلاغهم الرسالة.
Aka sanya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zamanto mai yin shaida ga al'ummarsa ga kankin kansa bi iblaji mun risalati, ya ce ya isar ma al'ummarsa ai shi sakonsa shikenan. Allah ya ce to ai an karɓa, ba wani bincike, shikenan, tunda ka isar dama haka ake so, alhamdulillah. Na'am.
وهي من خصائصه صلى الله عليه وسلم.
Wannan abu ma yana daga cikin khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da aka keɓance shi kadai ya kafa shaida a kankin kansa kuma ta karbu, iya ita ba a buƙatar wata.
ومبشرا لأهل طاعته.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai bishara ne ga masu yin biyayya gare shi da cewa za su samu rahama wajen Ubangiji.
ونذيرا لأهل معصيته.
Kuma yana gargaɗi ga wanda suke saba masa da cewa za su haɗu da fushin Ubangiji.
وداعيا إلى توحيده وعبادته.
Kuma mai kira ne zuwa kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da kuma yin bauta a gare shi.
وسراجا منيرا يهتدى به للحق.
Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama shi fitila ne wacce take mai haske ƙwarai da gaske, yuta dabi lil haqqi, da shi ne ake shirya wajen samun gaskiya a bautawa Allah subhanahu wa ta'ala.
حدثنا الشيخ أبو محمد بن التابر قال حدثنا أبو القاسم خاتم بن محمد قال حدثنا أبو الحسن القابسي قال حدثنا أبو زيد المروزي قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف قال حدثنا البخاري قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال عن عطاء بن يسار.
Na'am. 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 Fulayhun. Daga Ata'u dan Yasarin, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce,
قال لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص.
na haɗu da Abdullahi ɗan Amru ɗan Asin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
فقلت أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na ce da shi, babbar magana, ya ce ba ni labari, sifanta min yadda masoyinmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake, gaya min yadda yake. Shi Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Allah ƙara yadda a gare shi, wata rana ya yi mafarki, sai zo wajen manzan Allah yake gaya wa annabi mafarkin, yake cewa ya Rasulallah, na yi mafarki ina shan zuma haɗe da man shanu a haɗe. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce eh, haka abin yake, Allah zai baka ilimi ne na attaura da kuma alƙur'ani, zai fahimtar da kai sanin attaura da alƙur'ani. Gashi bai zamani da masu attauran ba, amma ya san duk abin da ke cikin attaura, ya zama gwani a cikin attaura kuma gwani a cikin alƙur'ani. Shi wannan Abdullahi dan Amru dan Asim, aka zo wajen shi aka ce sifanta mana yadda masoyinmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake.
قال أجل.
Yace haka abin yake, zaka sha labari kuwa.
والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفاته في القرآن.
Wallahi an ambaci manzan Allah, an sifanta shi a cikin attaura da irin yadda aka sifanta shi a cikin alƙur'ani.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya kai wannan ƙasaitaccen annabi, inna arsalnaka, mu ne muka aiko ka, shahidan, Kana mai shaida ga halitta, wa mubashiran, kuma kana mai gargaɗi gare, kana mai musu bishara da samun rahamar Ubangiji, wa naziran, kuma kana yi musu gargaɗi da haɗuwa da azabar Allah.
وحرزا للأميين.
Kuma kai wata kariya ce daga cikin waɗanda ga wanda suke ummiyai, ma'ana ba sa rubutu ba sa karatu. Anta abdi wa rasuli, kai bawana ne kuma manzona ne.
أنت عبدي ورسولي. سميتك المتوكل.
Na sanya maka suna Mutawakkilu.
ليس بفز.
Wannan da aka ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, kowa san aya ce ta Qur'ani, kuma haka take a cikin At-Taura. Ƙarashin aya a cikin At-Taura shine wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli sammaytukal mutawakkilu. Aya ce a cikin At-Taura, littafin At-Taura, haka aka faɗa a cikin At-Taura, aka ce hirzan lil ummiyina. Wannan ƙarashin aya ne da take a cikin At-Taura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan kuma an faɗa haka a cikin Attaura tun kafin fa a haifi manzan Allah, tun kafin a haifi mahaifin manzan Allah, tun kafin a haifi kakannin manzan Allah, zamanin Annabi Musa fa ake faɗin cewa ga wannan sifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yadda take a cikin Attaura, yadda take a cikin Attaura. Shine inda za mu gane wannan, aka ce sayyidina Annabi Musa alaihi salatu wassalam a nan da ya ji haka sai ya shiga jazaba ƙwarai da gaske, ya shiga jazaba, ya shiga jazaba. A cikin littafinsa aka faɗi sifar wannan annabi, tunda daman Allah ya gaya mana babu wani annabi da aka aiko shi wajen wata halitta sai da aka riƙe alƙawari da a gare shi. In annabi ya zo zai yi imani da shi, kuma zai ajiye makaminsa na annabta da manzanci ya bi manzan Allah, sai da ya yadda sannan aka aiko shi. To Annabi Musa da ya gani a cikin littafinsa an sauka wannan, sai ya shiga jazaba ta ƙarshe ta ƙin ƙarawa. Sai da aka yi Isra'i Mi'raji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya buƙaci ya ga Allah. Allah ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba ya Musa. Annabi Musa matsa ce to in zurul jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ga jabal Tursi na kallasa, in ya tsaya yadda ka san shi to za ka iya gani na. Falamma tajalla rabbul jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa saiqa. Falamma afaqa qala subhanaka. Hai da Allah ya tajalli akan wannan dutse, kawai dutse ya dargwaje ya zama gari. Annabi Musa ya faɗi ya suma. Da ya farka ya ce tubtu ilayka, na tuba ya Ubangiji, na tuba. Sai da aka yi mi'raji da manzan Allah, manzan Allah shi ya je ya gano Allah, sai ya dawo. Da ya dawo Annabi Musa da ya gan shi, saboda murna daman ga yadda ya nema can bai samu ba, to ga wanda ya je ya gano Allah, saboda haka ba zai yadda ya wuce ba kawai karo ɗaya. Sai ya ce a Rasulullahi, na yi mu'amala da al'umma kafin kai, me Allah ya baka? Ce ya bani salloli guda 50, in zo in ga al'umma ta mu dinga yin sallah 50. Annabi Musa ce wai al'umma ba za ta iya yin sallah 50 ba, ka koma ka nemi Ubangiji ya rage maka, saboda ni na yi ta'ammuli da mutane, na san yadda ɗan adam yake, ka koma a rage ma. Annabi bai yi wata wata ba, sai ya koma wajen Allah, ce to ya aka yi? Ya Mamudu zatu sifata ce abuwa ya Ubangiji, so nake a rage min sallan nan. Aka rage ta, ta dawo 45, ta dawo 40, ta dawo 30, ta dawo 25, ta dawo 20, ta dawo 15, ta dawo 10, ta dawo 5. Duk Annabi Musa yana mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma a rage masa. Shi ba yana koma ne ba a rage sallar ba dan mu yake yi ba, a shi dan ya ci gaba da ganin wanda ya ga Allah ne kawai yake yi haka. Da ta koma guda 5, ya zo wajen Annabi Musa, Annabi Musa ce ba za su iya sallah 5 ba, ka koma a rage ma. Sai ce kai, na koma wajen Ubangiji, na koma wajen Ubangiji, ya rage, ya rage, yanzu kunya nake ji, ba zan iya kowa ba. Sai Allah ya ce wallahi da ka dawo Muhammadu ka ce ba za a yi sallah ba, to ba za a yi ba, sai dai a yi wani abu kuma. Amma duk da haka sallah 50 inda na faɗa a farko, in aka yi 5 in nan ladan 50 in zan ba da, in ji Allah. Saboda mu al'ummar manzan Allah, shi Annabi Musa wannan Allah subhanahu wataala ya gwada masa a cikin littafinsa, amma ya shiga wannan jazabar ta san ganin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Na'am.
ليس بفز.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an aiko shi zamanto kariya ga waɗanda suke ummiyai, ma'ana wanda ba sa iya rubutu ba sa iya karatu. Kuma aka ce anta abdi, kai bawana ne, kai bawana ne. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce huwal abdu haqqan wal anamu abidu. Allah subhanahu wataala ce shine bawa na gaske, kowa ma Kowa ma a bayansa yake. Wa rasuli, kuma kai manzona ne na gaske. Samaitukal mutawakkilu, na sanya maka suna mai dogaro da ni. Kai baka dogara da kowa ba sai da ni. Shi yasa dogaran nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da Allah, shi yasa ya faɗa a wani hadisi na cikin arba'unan nawawiyya, ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra tagadu khimasan wa taruhu bitana. Manzo Allah ya ce wallahi da kuna dogara ga Allah mutukar dogaro, da Allah madaukakin sarki ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu shine yake waye gari ba shi da komai, ba shi da wani kanti, ba shi da rumbu, ba shi da wajen ajiya, amma kuma in yamma ta yi sai ya dawo gidan shi ya koshi, sai ka ji yana kuka a cikin gidansa, tasbihi yake ga Allah, tasbihi yake ga Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam saboda dogaransa ga Allah, shi yasa baya kwana da dirhami ko dinare. Duk abin da ya samu sai ya bayar, duk abin da ya samu baya kwana da shi, sai ya rabar da shi. Ya san gobe Allah ne mai gobe kuma zai bashi. Saboda haka kai ma iya itiqadinka da za ka yi imani ka yi dogaro ga Allah, wallahi Allah ba zai hana ka ba abinci. Tunda dama Allah ya faɗa ya cikin Qur'ani, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha. Babu wata halitta da take taka doron ƙasa face sai arzikin ta yana wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu wani abu, rana ba za ta fito ta faɗi ba wallahi sai arzikinka ya zo ya same ka, sai arzikinka ya zo ya same ka. Saboda haka mutum ya dogara ga Allah, amma fa iya matsayinka, kar ka ji an faɗi wannan ka je ka rabar da kuɗinka, ka wayi gari babu ko baka samu ba ka ce an ce an dogara ga Allah. A'a, gwargwadon imaninka, gwargwadon imaninka abin da ka san zaka iya yi. Na'am, laysa bi fazzin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai bakar ɗabi'a ne ba, ma'ana hali mara daɗi mara kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai sauƙin hali ne.
ولا غليظ.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai matsa mutane ne, bai takura musu ya dame su.
ولا سخاب في الأسواق.
Ba mai daga murya ne ba a cikin kasuwanni.
ولا يدفع بالسيئة السيئة.
Annabi sallallahu alaihi wasallama baya rama mummuna da mummuna. In aka yi masa mummuna, shi mai kyau yake yi. Duk lokacin da ka yi masa abin da zai bakanta maka a halinka na ɗan adam, ka yi abin da za ka bakanta masa, shi sai sa kama da mummuna. Wata rana wani ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓa da mayafinsa, ya biyo ta ba manzo Allah ya kama shi, shaƙe shi, sai da bargon manzo Allah ya masa shaci a nan wuya, ya ce ka bani daga dukiyar Allah, tunda ba ta ku ce ba, ba ta gidanku ce ba. Haka ya manzo Allah. Manzo Allah ya ce yi haka ne, ba ta wace ba, ba ta gidanmu ce ba. A bashi abin da yake so. Aka bashi, annabi ya sa aka bashi, zai tafi, ce ba tafiya za ka yi ba kuma, ai sai an yi kisasi akan wannan abin da kamun, sai an rama wannan abin da kamun. Ya ce a'a wallahi ba za a rama ba, ba za a rama ba. Annabi ya ce to saboda me ba za a rama ba? Sai ya ce ai kai baka rama mummuna da mummuna, amma mummuna alheri kake yi. Annabi ya ce tafiyarka, tafiyarka. Ba abin da yake yi shi annabi bai san ya bakanta ma wani ba, sai dai ya faranta wa mutane. Haka kuma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a ƙarƙashin bishiya yana hutawa, wanda ya zo ya zara takobi ya tsaya a gaban manzo Allah, ya taba manzo Allah, ya ce wa zai hana yanzu in ma abin da na ga dama? Babu kowa daga ni sai kai a wannan wajen, ga ka a kwance ga na tsaye, ga ni da takobi, kai ko ba komai a hannunka, wa zai hana in ma abin da nake so? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce Allah, Allah ne zai hana kai min. Kalmar nan da ya ji ta sunan Allah, kawai sai takobin ya faɗi daga hannunsa, ya kama karkarwa, ya kama karkarwa. Annabi sai ya ɗau takobin ya ce to kai yanzu wa zai hana in ma abin da na ga dama? Sai ya ce ai kai baka yin haka, in aka ma mara kyau kai mai kyau kake yi. Annabi ya ce to ka musulunta. Ya ce a'a ba za a musulunta ba. Annabi ya ce to in wata takobin ka tafiya ka, ka kaddara kai yanzu wani auna ka da bindiga, kai sa aka karɓe ta, ya ce da Allah ya haƙuri, kuma ka haƙura ka ɗauka ka bashi, zai yiwu? Ai sai dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya tafi wannan bawan Allah, bayan ya tafi can sai ya dawo sai ya musulunta. Annabi ya ce to me yasa baka musulunta tun a karan farko ba? Ya ce na musulunta gori za a dinga yi, a ce tsoron mutuwa nake, shi yasa na miƙa wuya, amma yanzu kaga tawa ce ta kawo ni dan raɗin kaina. Ya ce to shikenan.
Haka aka yi. To annabi baya saka mummuna da mummuna, in kai masa mummuna shi kyakkyawa yake maka. Allah ba mu albarkan manzo.
ولكن يعفو ويغفر.
Annabi abin da ya iya shine yayi afuwa, yayi yafiya.
ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأواء أو جاء.
Au jaa. Allah bai ɗauki rayuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, ko ba zai ɗauki rayuwar manzon Allah ba har sai ya miƙar da wannan tafarkin da yake a karkace.
بأن يقولوا لا إله إلا الله.
Sai kowa ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ويفتح به أعين أميا.
Da shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake buɗe idanun da suke makafi ba sa ganin gaskiya bare su karɓa. Hissan wa ma'anan, ido na fili, annabi da shi aka buɗe ido na fili. An yi tawassuli da sunan manzon Allah, ido ya buɗe. Haka kuma zuciyar da bata karɓi gaskiya ba, ba imani a cikinta, da ta samu hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi ido biyu da ita da manzan Allah, sai ta karɓi gaskiyar. A ina? Lokacin da wannan mafaraucin ya je ya farauto damo, ya zo da shi a yanke, ya yanka shi har jinin ya ɗige, sai ya zo ya ga an taru a wajen manzan Allah. Ce wacan me ake? Aka ce Muhammadu ne ya zo yake da awa cewa Allah ya aiko shi kaza kaza kaza. Ya ce ya je yana shiga kukkutsa ya shiga. Ce me kake cewa ne? Ce gashi gashi abin da na ce. Ya ce ba zan yadda ba sai in wannan daman ya shaida da abin da kake faɗa. Damo a yanke fa. Sai annabi ya ce shine kawai abin da za a yi? Ce i. Sai annabi ya ce kai damo, wane ne ni? Sai ya ce anta rasulullahi wa zainu man wafal qiyamati. Ya ce kai manzan Allah ne kuma kai ne adan duk wanda zai tashi a ranar gobe kiyama. A wajen damo aka koyi wannan salatin da ake yi, zainu man wafal qiyamati, adan wanda duk zai tashi a ranar kiyama annabi ne adansa. To da annabi in ka samu hasken annabi, to sai a buɗe zuciyar da take rufaffiya, kuma a buɗe idon da yake ya makance, gulab ɗinsa baya ci, sai a dawo da shi yana gani. Na'am.
وآذانا صما.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi ne aka buɗe kunnuwan da suke a kurumce da zuciyoyin da suke a kulle.
وقلوبا غلفا. وذكر مثله عن عبد الله بن سلام.
Haka nan an faɗa, an rawaito irin wannan abin da muka faɗa daga Abdullahi dan Salamin da Kabul Abari.
وكعب الأحبار. وفي بعض طرقه عن إسحاق.
A cikin wasu hanyoyin kuma daban daga Ibn Ishaqa.
ولا صهيب في الأسواق.
Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai daga murya ne ba kasuwa.
ولا متزيد بالفوش.
Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ba taɓa ganin ya faɗi wata magana wadda take ta alfasha ba.
ولا قوال للخلاء.
Bai taɓa faɗar wata magana ba wacce ba ta yi daidai ba.
أسدده لكل جميل.
Allah subhanahu wata'ala faɗa a cikin attaura ya ce ina ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan dukkanin abin da yake shine mafi kyau, ana ake ba mai kyau ba, mafi kyau ana ake ɗora manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
وآب له كل خلق كريم.
Kuma ni ne na yi masa kyauta da dukkanin wata ɗabi'a wacce take kyakkyawa.
خلق كريم. وجعل السكينة لباسه.
Kuma na sanya nutsuwa ita ce tufafin manzan Allah. Nutsuwa ita ce tufafin manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda yake, tunda Allah halicce shi, bai taba firgita ba ko ya razana, saboda ƙarfin nutsuwa da Allah subhanahu wataala ya bashi. Bai taba firgita ba, wani bai taba firgita shi ba ya razana shi wai saboda ya tsorata. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam jarumi ne, sadauki ne. Wata rana aka ce wani dutse ko wani abu da ya faɗo daga sararin samaniya, ana madinar annabi, ya faɗo daram a bayan garin Madina. Sadaukai jarumai na wannan lokacin kowa ya dinga gyara ƙofar gidansa yana ƙara kullewa, ana wani bala'i ne ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma shi yana jin wannan ƙaran kawai sai ya fito. Yana fitowa sai ya ga cikin gaggawa, sai ya ga doki na Abu Talhata, kawai ba siddi ba komai a kansa, ya fusgi wannan dokin ya hau kai kawai ya zungure shi, sai da ya je inda ƙaran yake ya ga menene ya faru, ka halaka masa al'ummarsa. Da ya ga abin da ya faru, da ya dawo sai ya tadda mutane ana ɗan leƙe da ƙofar gida an kasa fitowa. Jarumi shine ya fito ya ga menene, amma yana tsaye a ƙofar gidansa. Annabi sai yake cewa lan tura'u, lan tura'u, kar ku tsorata, kar ku firgita.
Ba komai ne ba, an yi maganin abu don ya kwantar ma al'umma hankalinta. Za Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To an sa masa nutsuwa. Na'am.
والبر شعاره.
Walbirra shi'arahu, nagarta ita ce bajan manzon Allah.
والتقوى ضميره.
Tsoron Allah shine ƙwallon zuciyar manzon Allah. Zuciyar manzon Allah babu komai a cikinta sai tsoron Allah.
والحكمة معقوله.
Wal hikmata maqulahu, hikima kuma ita ce zancen manzon Allah, ma'ana magana ce ta ilimi wacce an faɗe ta za ta yi ma amfani, ilimi ne a cikinta.
والصدق والوفاء طبيعته.
Gaskiya da cikawa da alkawari ita ce ɗabi'ar manzon Allah.
والعفو والمعروف خلقه.
Yafiya da aikin alkhairi shine ɗabi'un da halayen manzon Allah.
والعدل سيرته.
Adalci shine maganar manzon Allah da tarihinsa.
والحق شريعته.
Addinin musulunci shine shari'arsa.
والهدى إمامه.
Waluda amamahu, shari'a ita ce a gaban manzon Allah.
نعم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da yasa a gaba sai shari'a. Ya za a yi al'umma ta shari'a ta riƙe addinin musulunci. Wal islam millatahu, musulunci shine addinin manzon Allah.
والإسلام ملته. وأحمد اسمه.
Wa Ahmad ismuhu, Ahmadu abun godiya sama da ƙasa shine sunan manzon Allah. Ahmadu abun godiya sama da ƙasa.
هدي به بعد الضلالة.
Duk waɗanda suke akan tabarki na bata da aka haɗa su da manzon Allah sai suka shirya.
وعلم به بعد الجهالة.
Duk wanda yake son ilimi to ya riƙe manzon Allah zai samu ilimi. Inda ka riƙe manzon Allah to Allah zai ilmantar da kai.
وأرفع به بعد الخمالة.
Duk wanda yake koma baya a cikin al'umma ya riƙe manzon Allah zai ga yadda Allah zai ɗaukaka shi.
وأسمع به بعد النكرة.
Za ka ji ana ambatanka bayan can da ba san ka ba in ka riƙe manzon Allah.
وأكثر به بعد القلة.
Allah zai yawaita arzikinka bayan da baka da komai.
وأغني به بعد الأيلة.
Zai wadata ka bayan talaucin da kake ciki inda ka riƙe manzon Allah. Allah duk zai ma waɗannan abubuwan. Dan dukiyarka da take kaɗan inda ka riƙe manzon Allah, Allah zai yawaita maka ita. Idan baka da komai ka riƙe manzon Allah, wallahi sai ka zama mai komai, sai ka zama mai komai. Wa ajma'a bihi ba'da al-furqati, bayan rabuwa an tarwatse an ɗaiɗaita da manzan Allah ne, dalilin manzan Allah ne aka zo aka haɗu. Yanzu dukkanmu da muke nan me ya haɗa mu? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗazu duk ba ma tare, ba wanda ya san inda wani yake, amma yanzu ga manzan Allah ya yi shela ya yi kira, duk mun zo mun haɗa a waje ɗaya. To da manzan Allah, Allah subhanahu wataala yake haɗa kowa. Da ba manzan Allah aka riƙe ba, taro ne na wani abu daban ake, wala Allah ba za ka ga wani a nan ba, ba za ka ga wani a nan ba. Na'am.
وأؤلف به بين قلوب مختلفة.
Da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama nake haɗa tsakanin zukatan da suke mabambanta. Laraba kafin zuwan manzan Allah ba wani mai shiri a tsakaninsu. A saboda garin tuwo an shekara 40 ana yaƙi. Saboda mari da aka wa wani a wata ƙabila an shekara kusan 10 ana yaƙi, mari kawai. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai zo ya haɗa. Shine mai ƙurɗabi yake cewa Muhammadu jama'a fihi maftarak salla alaihi Allahu ma la halfalak. Annabi sallallahu alaihi wasallam da zuwan shi ne aka tattara duk abin da yake a rarrabe, aka tara shi waje ɗaya, aka da aka zamanto abu guda ɗaya. Na'am.
وأهواء متشتتة.
Da kuma soye-soyen nan na zuciya wanda suke mabambanta, da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aka zo aka haɗu waje ɗaya. Wancan ra'ayinsa daban, wancan ra'ayinsa daban, wancan ra'ayinsa daban, amma saboda manzon Allah aka haƙura, kowa ya sauke nashi, aka duba wanne ne daidai, wanne ne maslaha, wanne ne zai fi zama kwanciyar hankali, kuma a zo a tafi da shi gaba ɗaya dubaban al'umma, kuma a haƙura a tafi a haka.
وأمم متفرقة.
Da al'ummai wanda suke bararraba.
وجعل أمته خير أمة أخرجت للناس.
Kuma na fitar da al'ummarsa ta zamanto ita ce al'umma mafi amfani a cikin mutane, al'ummar manzan Allah. Mu ba Allah subhanahu wataala ce mun fi kowace al'umma amfani a cikin al'umma. Shine kuntum menene kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنت أمة.
Me yasa ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar? Ku ne al'ummar da kuka kowace al'umma amfani a cikin al'ummatan da na yi. Kuce saboda me? Ta'muruna bil ma'rufi, Kuna yin umarni da kyakkyawan aiki, watan hauna anil munkari, kuma ku hana aikin da ba shi ne ba. Da haka muka fifici sauran al'ummatai. Na'am.
وفي حديث آخر.
A cikin wani hadisi kuma.
أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صفته في التوراة.
An ba mu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da irin sifarsa da take cikin littafin At-Taura.
عبدي أحمد المختار.
Bawana shine Ahmadul Mukhtar.
مولده بمكة.
Maulidu bi Makkata.
ومهاجره بالمدينة.
Mahaifarsa ita ce garin Makka. Wajen hijirarsa kuma ita ce Madina. Au qala Ɗaibata, Ko ka ce Ɗaibata.
قال ɗaibata. أمته الحمادون لله على كل حال.
Al'ummarsa kuma ita ake kira da alhammaduna ala kulli halin, su ne masu yawan godiya a kowane lokaci. Kowane lokaci cikin godiya muke. In abu mai daɗi ya same ka, ka ce alhamdulillahi. In mara daɗi ya same ka, ka ce alhamdulillah ala kulli halin. Shikenan Allah subhanahu wataala tuni ya raɗa mana wannan suna alhammaduna ala kulli halin.
وقال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي.
Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiya.
الآيتين.
Karanta ayoyin guda biyu a ƙarshe.
وقد قال تعالى.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
وبما رحمة من الله لنت لهم.
Fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
الآية.
Karanta ayar ita ma a ƙarshe.
قال السمرقندي.
Al-Imam Samarkandi, Allah ya ƙara yadda gare shi, yana cewa.
ذكرهم الله تعالى منته.
Allah ya tunasar da su, ya faɗakar da su dangane da irin baiwar da ya a gare su.
أنه جعل رسوله صلى الله عليه وسلم رحيما بالمؤمنين.
Cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zamanto rahama ga muminai.
رؤوفا لين الجانة.
Ra'ufan, mai tausayi a gare su, layyinil janibi, mai taushin hali, mai taushin hali. Saboda haka sai munafukai su kuma suke cewa ai huwa uzun, huwa uzun, ma'ana suna nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu shi shugaba alaihi salatu wassalam ba wani abu da zai yi magana a kansa, da abin da aka faɗa sai ya ce haka yake, ba zai yi magana ba, ya zama wai kamar kunne, shi kunne kaga ai da abin da ya ja ba abin da zai iya faɗa a kai, dole haka zai ji ya haƙura. To wai suka ce Allah ya ce to qul uzunu khairun, ai kunnan na alheri ne, eh, ko ma me ya zama dai alheri ne. Yawwa, na'am.
ولو كان فظا خشنا في القول.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance fazzan, mai ɗabi'a mara kyau, khashinan, mai kaushin hali, fil qaula, wajen magana.
لتفرقوا من حوله.
Kuma da sun tarwatse, ai da in ya zama haka da duk sun tarwatse daga inda yake, daga kusa da shi.
ولكن جعله الله تعالى سمحا سهلا.
Sai dai masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya mayar da shi samhan, ma'ana mai saukin hali, mai yawan kyauta, mai yawan ungo. Ka san in kana so a soka, daman wani ma ya zo ya tambayi manzo Allah, me zan yi Allah ya so ni kuma mutane ma su so ni? Ya ce abinda za ka yi Allah ya soka, ka guji duniya. Abinda za ka yi mutane su soka, abinda ke hannunka ka riƙa miƙa musu, ka riƙa miƙa musu. In kana miƙa musu kowa sai ya soka wallahi. Annabi ya ce tahadu tahabu, ku riƙa yin kyauta sai a so ku. Duk mai cewa ungo wallahi za a so shi, ko me yake yi za a so shi. Amma kaga in baka miƙawa, a to ai ba wanda zai zo inda kake. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam samhan, mai saukin hali ne, ai jawadan, mai kyauta ne.
سهلا.
Sahalan, mai saukin hali ne.
طلقا.
Mai murmushi ne, mai sakin fuska ne.
برا.
Barran, managarci ne.
لطيفا.
Mai tausayi ne ga halitta.
هكذا قاله الضحاك.
Wannan abubuwan da aka faɗa aka al'imamu Dhahaku ya faɗa.
وقال تعالى.
Allah maɗaukacin sarki ya faɗa.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Wa kadhalika ja'alnakum, haka muka sanya ku mu al'ummar manzon Allah muka zamanto ummatan, wata al'umma ce wasaɗan, Wacce take mai adalci, litakunu shuhada 'alan nasi, dan ku zamanto masu shaida akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma manzon Allah sallallahu alaihi sallama sai mana shaida.
قال أبو الحسن القابسي.
Abul Hasan al-Qabisi, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
أبان الله تعالى فضل نبينا صلى الله عليه وسلم.
Ai Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana mana falalar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama.
وفضل أمهاته بهذه الآية.
Wa fadla ummatihi bi hadhihi al-ayati, da kuma darajar matsayin ɗaukakar matsayin daraja da al'ummarsa take da ita a cikin wannan ayar. Wannan ayar ta nuna matsayin manzon Allah, ta kuma nuna matsayin mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi sallama.
وفي قوله في الآية الأخرى.
Haka na cikin fadar Allah madaukakin sarki a wata ayar kuma.
وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
A cikin wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zamanto mai shaida a gare ku, kuma ku kasance masu shaida ga wasu al'ummatai.
وكذلك قوله تعالى.
Haka faɗin Allah madaukakin sarki ya faɗa.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد.
Ya kake gani ya ma'aikin Allah, lokacin da za mu zo da min kulli ummatin bi shahidin, kowace al'umma mu ce ta kawo shaida, waji ina bika ala haula shaida, kai kuma mu zo maka ya ma'aikin Allah, mu kawo ka dan ka kafa shaida kuma a gare su baki ɗaya.
الآية.
Karanta ayar har ƙarshe.
وقوله تعالى.
Faɗin Allah madaukacin sarki.
وسطا.
Ai udulan.
أي أدولا خيارا.
Abinda ake nufi da wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan, sai aka ce ai abinda ake nufi da ita udulan, masu adalci, khiyaran, kuma zababbu a gun Allah.
ومعنى هذه الآية.
Ma'anar wannan aya.
وكما هديناكم
Fakazalika khassasnakum wa faddalnakum, kamar yadda muka shirye ku gaba ɗaya al'ummar manzan Allah, to haka kuma muka keɓance ku da wata daraja da bamu ba kowa ba, wa faddalnakum, muka fifita ku da me?
أن جعلكم أمة خيارا أدولا.
Da sanya mu da aka yi muka zamanto wata al'umma zaɓaɓɓiya, udulan, kuma masu adalci. Dan Allah, yadda aka yi mana wannan shaidar, mu kwatanta adalci ko yaya, mu kwatanta adalci, wannan shaida ta tabbata a gare mu.
لتشهدوا للأنبياء عليهم الصلاة والسلام على أممهم.
Inna lillahi. Subhanallah. Litashhadu lil anbiya'i, wai an ba mu wannan taken ne, an zaɓe mu, an sa mu zamanto, muka zamanto adalai, duk saboda me? Wai dan mu kafa shaida ga annabawa. Mu za mu yi belin annabawa a ranar gobe kiyama, mu al'ummar manzan Allah. Kai mutum in bai bi manzan Allah ba, bai nutsu ba, ya gane me ake gaya masa wani manzan Allah, ai ya wulakantar da kansa. Annabawan Allah, annabawan Allah zaɓaɓɓu mursalai, kai ne za ka yi musu shaida? La haula wala quwwata illa billah. To la iya mana.
ويشهد لكم الرسول بالصدق.
Wa yashhadu lakum ar-rasulu bis-sidqi, mun kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai mana shaida da cewa mu mutane ne na ƙwarai, mutane ne na gaskiya.
قيل.
Aka ce:
إن الله جل جلاله إذا سأل الأنبياء هل بلغتم؟
Idan Allah madaukacin sarki ya tambayi annabawa hal ballagatum, kun isar da aiken da na muku?
فيقولون نعم.
Sai su ce ƙwarai ya Ubangiji, mun isar da aiken da ka mana.
وتقول أممهم.
Sai al'ummatansu su ce:
ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Ce ma ja'ana min bashirin wala nazir, mu ba wani wanda ya zo mana. Kaga me suke yi? Suna ƙaryata annabawan a lahira ba a gaban Allah, suna ƙaryata annabawansu.
فتشهد أمته محمد صلى الله عليه وسلم للأنبياء.
Sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu je mu shaida ga waɗannan annabawa.
ويزكيهم النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi shaidar tamu, ya gaya wa Ubangiji cewa haka abun yake.
وقيل معنى الآية.
Wasu malamai suka ce ma'anar wannan ayar:
إنكم حجة على كل من خالفكم.
Ku al'ummar manzan Allah za ku zamanto hujja a ranar gobe kiyama Akan duk wanda ya saba ma matafiyarku. War rasul.
والرسول صلى الله عليه وسلم حجة عليكم.
Mu kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama to hujjar mu.
حكاه السمرقندي.
Al-Imam Samarkandi shi ya rawaito wannan.
وقال تعالى:
Allah madaukakin sarki ya faɗa:
وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Wa bashiril ladzina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Kai ma waɗanda suka yi imani anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Me ake nufi da qadama sidqin? Gashi nan, qala Qatadatu.
قال قتادة والحسن وزيد بن أسلم.
Da malam Qatadatu da malam da Hasanul Basri da Zaidu dan Aslama suka ce:
قدم صدق هو محمد صلى الله عليه وسلم يشفع لهم.
Abinda ake nufi da qadama sidqin shine masoyin mu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai yi ceto a gare mu baki ɗaya.
وعن الحسن أيضا.
An karɓo daga Hasan al-Basri, Allah ƙara yadda gare shi kuma dai.
هي مصيبتهم بي هي مصيدهم بنبيهم.
Hiya musibatuhum bi nabiyihim, ita ce musibar da Allah zai jarrabi halitta da ita da annabinsu, ma'ana wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wata musibar da ta kai wannan ai. A ce baka gama ka ta zo a karnin manzon Allah ka zo ka tadda babu shi, to ai lamari ya ɓace maka. Lamari waɗanda suke rayan ma akwai waɗanda da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati suka ce ya Ubangiji, idan mu ya gama kallo, kawai a ɗauke shi, tunda ba zai ƙara ganin manzo Allah, a ɗauke shi. Wasu kuma suka ce harasansu su daina magana, wasu kuma suka ce kunnuwansu su daina jin komai. Haka suka yi, haka suka yi. Jakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuru zuwa ya jefa kansa rijiya saboda bakin cikin annabi ya mutu, annabi ya yi wafati.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه.
An karɓo daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
هي شفاعة نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم.
Abinda ake nufi da ƙadama sidikin shine ceton nan na masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
هو شفيع صدق عند ربهم.
Shine mai ceto na gaskiya a wajen Ubangijinmu.
وقال سهل بن عبد الله التستري.
Sa'adu ɗan Abdullahi Tustari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa:
هي سابقة رحمته.
Ai wata ajiyayyar rama ce da ta riga ta gabata ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أودعها في محمد صلى الله عليه وسلم.
Wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta ga masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa a nan shi Ibrahim, Allah ƙara yadda gare shi, yake cewa habaka ilahi ma ya futu maƙala.
وقال نعم. الله عنه.
Wannan duk darajar da aka faɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Ibrahim yake cewa habaka ilahi ma ya futu maƙala. Ubangiji subhanahu wata'ala, ya Rasulullah, ya maka kyautar da baki bai isa ya faɗe ta ba, wallahi baki bai isa ya faɗe ta ba, sai dai kawai ka ji iya abin da ka ji, kan ka je gaba kuma ka tadda wani shi ma wanda ya san manzan Allah, shi ma ya ƙara faɗa maka wani abin ka ji. Na'am.
وقال محمد بن علي الترمذي.
Muhammadu dan Ali Tirmizi, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
هو إمام الصادقين.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu gaskiya da masu gasgata gaskiya.
والصديقين. الشفيع المطاع.
Wanda zai nemi ceto kuma a yadda a bashi ceto.
والسائل المجاب.
Kuma mai roƙo wanda ake ansa masa addu'arsa.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Shine masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حكاه عنه السلمي.
Hakahu an Sulami.
الفصل الثالث.
Fasali na uku.
فيما ورد من خطابه إياه مورد الملاطفة والمبارة.
Wal mabarrati. Zai faɗa maka irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tausasa magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al'ada da aka sani ta magana ko ta mu'amala, babba a ƙarami shi yake yin magana mai laushi ga na sama da shi don girma, amma Ubangiji subhanahu wata'ala shine yake mulaƙafa da manzon Allah. In zai ma manzon Allah magana, sai ya tausasa maganar da zai faɗa manzon Allah saboda girman manzon Allah a wajensa. Wal mabarrati, da nagartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jagora ne matuƙa. Allah subhanahu wataala yana ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da duk yadda wani yake tunani. Kawai tsakanin Allah da manzon Allah ba bincike, Ba bincike, Allah yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فمن ذلك قوله تعالى.
Yana daga irin wannan abu da Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faɗin Allah madaukakin sarki.
عفى الله عنك لما أذنت لهم.
Afallahu anka lima azinta lahum. Ma'ana wannan ayar aka ce ta sauka ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tafi yaƙin Tabuka. Manzon Allah ya yi ta gaya wa sahabbai a shirya, Tabuka za a je. Duk yaƙin da za a je yawanci annabi yana yin tauriya, amma wannan yaƙin Tabuka annabi faɗa dinga yi a fili, kowa ya shirya, Tabuka za a je, saboda Tabuka tafiya ce rigirigi, tafiya ce ba ƙarama ba. Annabi ya dinga gaya musu. To kowa da ya ga haka sai suka dinga zuwa suna cewa ya Rasulullah, wannan ya ce matata ba ta da lafiya, annabi ya ce je ka, amma uzuri ba ya an je da kai ba. Wannan ya ce amfanin gona na ya zo, ina so in gyara dan asa, ce ba komai, je ka. Kowa ya zo ya ba da uzuri, annabi ya karɓi uzurinsa. Kowa ya ba da uzuri, annabi ya karɓi uzurinsa. Shine wajen mutum 80 suka zo suka dinga ba da wannan uzurin. Shine Allah ya ce afallahu anka, ranka ya daɗe, jinjina ta ban girma a gare ka ya ma'aikin Allah, lima azinta lahu, dama dai ba a ba su wannan izinin ba. Wannan kalmar ta lima azinta lahum ce su biyu Allah ya faɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ita. Daga ita wannan lima azinta lahum sai lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaji mardata azwajik. Duk abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah ya ce ranka ya daɗe, Allah ƙara lafiya, gaba salamun baya salamun yayi, dama dai ba a yi musu izinin nan ba, dama dai ba, amma tunda ka yi musu izinin ba za su raka ka ba, to ni zan raka ka. Allah ce ni zan kawo ma ‘yan rakiya wanda za a tafi da su. Subhanallah.
قال أبو محمد المكي.
Abu Muhammad al-Makki ya faɗa.
قيل هذا افتتاح كلام بمنزلة
Haza aslahaka Allah wa azzaka. Yace abin da afallahu anka take nufi lima azinta lahum iftitahu kalamin, ai buɗa magana ne, ba wai wani abu ne, kamar buɗe magana ne, bi manzilati kamar a ce ranka ya daɗe, kamar mutum da ya je fada a bashi dama zai magana da sarki, ya zai ce ala ƙara lafiya, ala ja zamanin sarki. Duk wani abu fa yake so ya faɗa, kafin ya faɗa ne yake wannan ban girman. To shine Allah subhanahu wataala yayi bi ma'ana aslahaka Allah, Allah ƙara ɗaukaka darajar ka ya ma'aikin Allah, a'azzaka Allah, Allah ya buwayantar da kai ya ma'aikin Allah.
وقال عون بن عبد الله.
Aun bin Abdullahi ya ce
أخبر بالعفو قبل أن يخبره بالذنب.
qabla An yi wa an ba da labarin afuwa ne kafin a ce an yi laifi, kafin a ce an yi laifin aka ba da labarin afuwar. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ba laifi yayi ba. Nabiyun karimun ma asaqat rabbuhu, annabi ne mai girman daraja wanda bai taba saba mahaliccinsa ba, bai taba saba mahaliccinsa ba. Kuma duk abin da ya zartar Allah ya karɓa a haka, Allah ya karɓa a haka. Na'am.
حكى السمرقندي عن بعضهم أن معناه
Ya hakaito an ba'dihim daga shashin wasu malamai anna ma'anahu cewa ma'anar afallahu an kalimazinta lahum
عافاك الله يا سالم القلب لما أذنت لهم.
Lima azinta lahum, afaka Allah, ranka ya daɗe, Allah ƙara lafiya, ya salimal qalbi, ya ma'abocin kubutacciyar zuciya, lima azinta lahum, ina ma dai ba a ba su izinin ba, kawai kowa ya fito a tafi, ina ma dai ba a ba su wannan izinin ba.
قال ولو بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بقوله
Yace da a ce an fara magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da faɗin Allah madaukakin sarki lima azinta lahum,
لما أذنت لهم لهيب عليه.
La khifa alaihi, da abin ya razana shi.
أن يشق قلبه.
Haibata hazal kalami, da manzan Allah sai zuciyar shi ya ji kamar ta fashe saboda kwarjinin Ubangiji subhanahu wataala, yadda yake ganin girman Ubangiji. Ka san ko a al'umma haka a nan duniya da ake rayuwa, in kana so a ga girmanka, a dinga jin kwarjininka, to ka girmama wanda kake tare da shi, da zai dinga ganin girmanka.
Idan ka ɗauke shi da girma, zai ɗauke ka da girma. Idan ka wulaƙanta shi, to shi ma zai ɗauke ka a wulakanci. To Allah yana ganin girman manzan Allah, Allah yana ganin girman manzan Allah, manzan Allah yana ganin girman Allah. Na'am.
لكن الله تعالى برحمته أخبره بالعفو حتى سكن قلبه.
Sai dai cewa Ubangiji madaukakin sarki ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama labari da rahamarsa da abuwa gare shi dan ya nutsar da zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
ثم قال له:
Sannan ya faɗa a gare shi: dama dai baka yi musu wannan izini ba
لم أذنت لهم بالتخلف حتى يتبين لك الصادق في عذره من الكاذب.
Dan har Allah subhanahu wata'ala ya bayyana maka mai gaskiya da uzurin da ya kawo, a gane uzurinsa na gaskiya ne, kuma a gane uzurin wanda yake mai ƙarya.
وفي هذا من عظيم منزلته عند الله.
Wannan yana daga cikin manya-manyan lamarin manzon Allah da girmansa a wajen Ubangiji,
ما لا يخفى على ذي لب.
wanda abu ne wanda bai ɓuya ba akan wanda duk yake mai hankali.
ومن إكرامه إياه.
Yana daga girmama wadda Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وبره به.
Wa birrihi bihi, da kuma biyayya gare shi.
ما ينقطع دون معرفة غايته نياد.
Abinda ma yanqatu duna ma'rifati gayati niyadul qalbi, abin da ba zai yi ba ce an yanke da saninsa daga cikin abin da yake ma'rifatin gayati niyadul qalbi, sani wanda yake kololuwa wanda yake cikin zuciya.
Na'am. قال نفدوي.
To sai mu tashi qala niftawaihi.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah kuma ya albarkace mu da albarkan manzan Allah. Allah saka wa annabinmu da alkhairi, Allah ƙara masa matsayi da daraja a gun Allah subhanahu wataala. Allah saka malam da alkhairi, abin da ya shuka na alkhairi Allah ba shi ladan, mahaifansa Allah shi kansu ya gafarta musu. Ziyara da suka je ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sa annabi ya karɓe su. Allah Ubangiji kuma ya ƙara maimaita mana mu da su baki da albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa cikin mu da bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa, abin da ya dame mu Allah ka maganta mana, abin da muke nema na alkhairin duniya da lahira Allah ba mu, wanda suka ce mu yi musu addu'a da nasu bukatun da namu Allah ka hada ka biya mana. Iyayenmu da malamanmu wanda suka rasa Allah kai haske da rama kabarin su, masu rai kuma Allah ka ja mana da kwanan su, Allah sa rayuwarsu ta amfane mu, rayuwar mu ta amfane su, albarkan masoyin mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata da muke ciki Allah ba mu albarkacin sa, Allah sa muna cikin yantattun bayin sa, Allah yadda da mu, yadda da lamarin mu, ya riko da hannayen mu, ya sa muna cikin yantattun bayi, ya sa muna cikin wanda za su yi addu'a Allah ya karɓa, ya sa muna cikin wanda suka yi sallah karɓaɓɓiya, azumi karɓaɓɓe, albarkar shugaba alaihi salatu wassalam.